To, ranka dai Prof, gashi mun sake zuwa wannan batu dangane da wannan shari'a da aka yi ta fafatawa tun daga tribunal har zuwa ga kotun koli, wato Supreme Court. Kuma gashi ta sake yin hukunci na ainihin wato korar ƙara da kuka shigar. Me za ka ce ne dangane da wannan hukunci da wannan kotu ta yi?
To alhamdulillah, abin da zan fara cewa sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni musulmi ne kuma na yarda da Allah, na yarda da hukuncin da Allah ya yi wa ɗan adam. Abinda zan gaya maka wannan hukunci, kwanakin baya mun yi hira da kai, appeal court ta kori karan mu saboda wata mace ta cire mana takardu a cikin takardunmu da muka kai kara. Duk appeal court suka je suka yanke hukunci, suka yi amfani da daman su, suka ce mu ne da laifi. Muka daga kara muna tsammanin a can, amma abin mamaki da aka zo aka zauna bai kai minti 2 ko 3 ba, wannan dalilan da muka kawo muka ce ba mu yarda da shi ba, wanda akwai shari'a baya wanda ya nuna laifin wani baya shafan wani. Idan judiciary ba su ɗauko takardu sun kawo ba, laifin su ne, ba laifin wanda ya kai kara ba ne. Mu kuma Allah ya sani wannan hukuncin ba namu ba ne na kawo takardu. Akwai kuma shari'an da aka yi a baya wanda ita Supreme Court ta yi wanda ya nuna wannan, amma a baya a can. Amma yanzu tunda judiciary ta canja, laifin wani ko a lahira ba ɗauka ba wani, kowa zai tinkari laifinsa ne balle a nan duniya. To tunda mun zo ƙarshe, kotun Supreme Court shine kotun ƙarshe, to mun barwa Allah. Allah ba zalumin sarki ba ne. Saboda haka abin da zan ce maka wannan harka shine ina godiya ga Allah wanda ya bani ƙarfi da haƙuri da jurewa har muka zo muka yi wannan, muka biyo shari'ar nan, muka zo har Supreme Court. Ina godewa iyayenmu da ƴan uwanmu da masoyanmu, mutanen Taraba da wayan da ba abin da ya faru da wannan duniya sun gani, kuma shari'u da aka yi a baya ya nuna ba mana adalci ba, saboda laifi ba namu ba ne aka ɗauka aka ba mu, aka yanke mana hukunci a kai.
Prof, daga ƙarshe wace shawara za ka ba wa mashara'antar ƙasar nan, duba da cewa irin wannan al'amari an fara shi tun daga kan ƙaramar kotu na zaɓe har zuwa kotun koli?
Kowa ya mai kyau ya sani, kowa ya bata ya sani. Wannan hukunci ne wanda zaka je ka tar da shi a lahira. Duniyar nan zama dan lokaci kankani ne, kuma alkalai sun san hukunci. Ana cewa, bature yana cewa wai "The court is the last hope of a common man" ko "Judiciary is the last hope of the common man." In ba don wannan ba da ba za mu je kotun ba, ai sai mu ce Allah ya isa tun daga farko. Muna gani za mu je kotu ne a mana adalci, shi yasa muka je. To tun da ba adalci a kotun, yanzu kotun ta zamanto har ma shari'ar da ta yi a baya za ta karyata ta yanzu don wayansu bukatu ko don wayansu abin nan. To ni abin da zan ce musu ba shawara na ba su ba, zan ce musu Allah ya isa ne. Mun bar su da Allah da shari'ar da suka yi. Mutanen duniya, mutanen Taraba, mutanen Najeriya, hakkin su da suka yi aka ci musu saboda wani kurakurai, saboda wani abin da ba haka take ba. Sun bar su da Allah, Allah kuma shi ya isar musu. Saboda haka ni a matsayina abin da ya dame ni shine mutane na na Taraba su koma ga Allah, koma ga Allah, duka mu bar lamarin a hannun shi. Allah shine mai yi mana maganin komai, amma abin da ya ce mu yi mun yi, mun yi zaɓe, mun yi zaɓe ba dare ba rana, mun ci zaɓe, an karɓa, mun je kotu kamar yadda ya faɗa, kuma mun je ƙarshen kotu, kuma ga abin da kotun ta yi, kuma bayan ga shari'un da aka yi a baya irin namu wanda aka ce wanda bai da laifi ba shi ya cire takardu na shari'a ba, kadarin tribunal ita ta cire, amma aka ɗauki laifin aka ba mu bayan akwai shari'an da aka yi a baya irin wayannan. To me mutum zai ce tun da dama an ce kotun Allah ya isa ne, to Allah ya isa, mun bar su da Allah, Allah ya isar mana.
To daga ƙarshe me za ka gaya wa magoya bayan ka a jihar Taraba?
Mutanen Taraba na faɗa na sake faɗa musu, a baya na yi irin wannan hira na gaya musu kada su damu da shari'ar da zai zo irin wannan shari'ar irin na rashin gaskiya da adalci da ake ta yi a Najeriya. Ba mu ne kada aka yi wa ba, mutane da yawa in ka ji ana na Najeriya ka ji irin shi. Saboda haka mu koma mu ci gaba, ai ba abin da is permanent banda a ikon Allah. Da daɗi da rashin daɗi duk ba ya zama permanent. Saboda haka rashin daɗin da muka samu yanzu akwai lokacin da Allah zai ɗauke mana shi don ba zai zama permanent ba. Kada su daga hankalinsu su koma ga Allah, mu koma ga Allah. Allah shi ba zalumin sarki ba ne. Mu yi haƙuri, mu haɗa kai, mu ci gaba da abin da yake gaban mu. Allah na tare da mu. Nagode.